الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد إمام المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar 29 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1441, wadda ta yi daidai da ranar 22 ga watan 5, shekara ta 2020 ta miladiya. Yau za mu tashi majalisi na 29, kuma wannan shine majalisin da za mu yi sauka a wannan Ramadan ɗin wannan shekara insha Allah. Daga yau insha Allah za mu sauke karatunmu, sai kuma in Allah ya kai mu da rai da lafiya shekara mai zuwa mu ɗora daga inda za mu tsaya a yau insha Allah. Yau za mu tashi aya ta 41 a cikin Suratun Nur. Amma kafin nan akwai wannan tambayoyi da aka ruwaito, da aka rubuto, za mu karanta su. Akwai tambaya da aka yi tun kwanaki, shine: "Assalamu alaikum, dan Allah malam, menene matsayin whistle blowing a musulunci? Kuma idan mutum ya yi whistle blowing, gwamnati ta bashi percentage ɗinsa, shin ya halatta ya amsa?" A whistle blowing, wato whistle blowing shine wato idan ka ga cuta, wato in kana da ilimi na wata cuta da aka yi ko wata cin amana, ya zamanto ka sanar da ƙasa don a ɗauki mataki a kai. To akwai zabit a kai. Idan yin haka ba zai kai ya zuwa ga tajassus ba, wato kai shigar burtu da binciken al'aura ta mutane, to wannan ya halatta, tunda binciken al'aura da shigar burtu Allah ya hana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Allah ya ce wala tajassasu, wato kada ku shigar burtu. Kuma bibiyar ka gano al'auran mutum, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man satara musliman satarahullah, wanda ya suturci musulmi Allah zai masa sutura. Kuma an rawaito Sayyidina Uthman yana cewa duk wanda ya bibiyi al'aurar wani domin ya tozarta shi, to shi ma Allah sai ya bibiyi al'aurarsa, ko da a cikin tsakar, a cikin ƙuryar ɗakinsa ne, har Allah ya tona masa asiri. Saboda haka idan whistle blowing ɗin bai ƙunshi wannan ba, to wani yana daga cikin, wato yana daga cikin hani ga munkari, kuma yana daga cikin rashin taimaka ma juna a cikin cuta. Domin wani lokaci rashin whistle blowing ɗin kamar ka karkata zuwa ga wanda ya yi ɓarnan ne, ka ga yayi, sannan kuma ka ƙyale shi baka ɗauki wani mataki ba. To kuma Allah ta'ala ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu, kada ku karkata ya zuwa ga waɗanda suka zalunta, suke azzalumai. Kamar ka ba da haɗin kai ne a fakaice kan ai zalunci. Abinda kuma idan gwamnati ta ba wa mutum wani abu, in dai da gwamnati ne, to wannan babu laifi, kamar yadda ya zo a kissar Annabi Yusuf wanda Allah ya kissanta mana, wali man ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Duk wanda ya zo da wato ma'auni na sarki, ni ne, yana da wato laftun da kayan wato laftun da za a yi maraƙumi, shine kayan da raƙumi zai iya ɗauka, za a bashi a matsayin kyauta akan wannan aikin da ya yi. Saboda haka idan mutum ya yi irin wannan, gwamnati ta ce duk wanda ya yi ga abin da za ta bashi, babu laifi da zamanto kan cewa ya karɓa. Wallahu ta'ala a'lam.
A nan kamar mu da muke investigative report haka, to a aikinmu ya shiga yadda za a tona wani asiri?
Masu investigative reporting, masu bincike, wannan zai iya zamantowa kan yadda za a tona ma mutum asiri. A idan investigation, ai shi wato bincike ya halatta a cikin shari'a. Abinda bincike domin idan akwai amarat, idan akwai alamomi, akwai dalilai da suke nuna masu ƙarfi da suke nuna laifi, a yi bincike don a gano laifi ɗin, wannan ya halatta, domin wannan adalci ne da tabbatar da haƙƙi da kuma kawar da barna. Amma haka kawai bisa zato ko bisa zargi mutum ya fara yin wannan, to shine bai halatta ba, sai idan akwai dalili. Na'am. Sannan wannan ya ce, malam, Allah ya yarda da kai ya faranta maka duniya da lahira, amin. Malam, tambaya ta ita ce kamar haka: ranar 7 ga wannan wata na Ramadan na yi lissafin zakata amma ban fitar ba a lokacin. To yanzu kuma nauyi ya yi yawa a kaina da ɗawainiya har ya zama babu kuɗi a hannuna. To shin malam, zakkar ta zama bashi a kaina, duk sanda na samu sai na fitar, ko kuma shi kenan ta saraya a kaina? Na gode. A tunda ai ranar 7 ga wata haulinka ya cika, kuma har ka fitar da har ka yi lissafin zakkar, to wannan zakka ta zamanto bashi a kanka, haƙƙi ne. Na haka yanzu da ɗawainiya ta zo ya zamanto ka bi ta kanta, tana nan bashi ne a kanka, sai ka biya. A wannan bashin Allah yana nan a kanka, Allah yana bin ka bashi. Na'am. Dainullahi haqqu an yuqda. Bashin Allah shi yafi kowanne cancanta a biya. Saboda haka sai kai gaggawa ka biya, Allah ya sare maka. Sannan wannan ya ce, malam, Allah ya saka maka da gidan aljanna maɗaukakiya, amin. Wallahi malam, ina son ka saboda Allah. Ni ma ina son ka saboda Allah, kuma Allah da kake so na domin sa, Allah shi ma ina roƙon Allah ya so ka. Dan Allah ka yi wa iyayenmu da 'yan uwanmu addu'a, wanda suka mutu da wanda suke raye da kuma marasa lafiyar mu. Na gode malam. To Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Ma namu iyayen da naku da na musulmi gabaki ɗaya, Allah ya musu rahama. Wanda suke raye daga cikinsu kuma Allah ya ba su cikawa da imani. Marasa lafiya kuma Allah ya yaye musu. Akwai dan uwa ma Jarman Karaye, ya ce musamman da ni da an ramma mai masa addu'a ga mahaifinsa da mai ɗakinsa wanda Allah ya musu rasuwa, Allah ya gafarta musu. Na roƙon Allah ya yafe musu, ya sa aljanna makomarsu, Allah ya haska kabarinsu. Sauran 'yan uwan Allah da sai mun zo kafin mu ƙara karatu, sai a yi bayanin musu addu'a da mu da kuma su gabaki ɗaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
Allah ya ce, alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ard. Shin baka gani ba cewa Allah waɗanda suke abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa duk yana yin tasbihi gare shi. Wa tayr, da kuma tsuntsaye, safatin, suna masu buɗe fuka-fukansu. Kullum qad alima salatahu wa tasbiha. Kowanne daga cikin waɗannan halittu waɗanda ke cikin sammai da ƙasa da tsuntsu da tsuntsaye sun san sallarsu, sun san kowanne ya san sallarsa da tasbihin da yake yi ma Allah. Wallahu alimun bima yaf'alun. Allah masani ne da abin da suke aikatawa. Ya san wato abinda ya san dukkan ayyukansu, babu abin da yake ɓuya gare shi daga ayyukansu, kuma zai musu sakayya. To a nan kaga wannan ya haɗa ilimin Allah da ayyukan da suke yi, shine cewa da abin da ya koya musu kansu yi na tasbihin, da kuma iliminsa da ayyukan nasu da zai musu hisabi a kai.
Sannan da Allah ta'ala ya ce kowanne daga cikinsu ya san sallarsa, ya san tasbihinsa. Wato daga cikin halittan kowanne ya san abin da Allah ya, kowanne ya san ibadar da yake yi ta sallah da ibadar da yake yi ta tasbihi. Nan Allah ta'ala ya ce alamtar, baka gani ba, wato kamar abu ne wanda yake za ka gani da idanka, ma'ana idan kai tunani za ka ga wannan. To ko kuma ya zamanto alamtara wannan wato abu ne mathal ne, wato kamar kar wato in ana so a sanar da kai wani ilimi, wato baka sani ba cewa Allah abin da ke cikin sama da ƙasa duk suna tasbihi gare shi, wanda wannan ma'anar tafi don sanarwa ne, tunda ido baya ganin tasbihin da yawa daga cikin halittun sama da ƙasa, baya ganin tasbihin mala'iku, haka zalika baya ganin tasbihin tsuntsaye, baya ganin tasbihin tsakonkwani, baya ganin tasbihin duwatsu, domin wannan abubuwa ne waɗanda suke Allah ya ɓoye su gare mu. Allah ta'ala kamar yadda ya ce a cikin suratul Isra, walakin la tafqahu wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu face yana tasbihi da godiya a gare shi, sai dai ba kwa fahimtar tasbihin nasu. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji yadda sahabbai tasbihin tsakonkwani, ya ɗauke su suka yi tasbihi a hannunsa, sannan ya sa a hannun wani daga cikin sahabbai suka yi tasbihi shi ma a hannunsa. Tasbihi har mutane har sahabbai suka ji. Haka zalika Allah ya gaya mana Annabi Dawud, ya Allah ya hore masa duwatsu da tsuntsaye suna yin tasbihi tare da shi in yana yi da safe. Amma kaji saboda waɗansu da yake wannan magana ta zo hatta a cikin Bible, sai suka ce wai ai amsa kuwa ne, wai amsa kuwa ne na duwatsu, echo shine ake ji, sai ake cewa aka faɗa cewa wai suna yin tasbihi tare da shi. To idan duwatsu suna amsa kuwa, tsuntsaye kuma fa, tsuntsaye kuma fa tare suke yin tasbihi da Annabi Dawud. To nan Allah ya tabbatar mana cewa dukkan abin da ke cikin sama, man wannan lafazi ne wanda yake na alfazul umum, wato kowanne yana tasbihi ga Allah, kuma da tsuntsaye, wato Allah ya kimsa ma tsuntsaye tasbihinsu. To shi yasa ne ma malamai sukan ce wato sautin tsuntsaye tasbihi ne, tasbihi ne wannan sautin da suke yi. Kai ka ce wato a su ba Kowanne nasa daban, ba kiran 'yan uwansu suke ba, ba kiran abincinsu suke ba, haka suke yi.
Kowanne nasa daban.
Wato in gari ya waye ɗin nan da asusu ba za ka ji suna ta yi, waɗansu tsakar dare za ka ji suna yi. Ba korarsu aka yi ba, wani abu aka yi ba, ba kuka suke ba, ba wani abu aka yi musu ba da za a ce suna kuka, sai kasa gane menene suke yi da wannan. To ba wani abu ba ne illa wannan Allah ya koya ma kowa tasbihinsa. Waɗansu kuma sun fassara kullum qad alima salatahu wa tasbiha, kowanne wato damirin yana komawa ya zuwa ga Allah, wato Allah ya san sallar kowanne daga cikinsu da tasbihinsa. To amma wannan duk da yake zai iya yiwuwa tunda ba zai zamanto ala ishtighal ba ta Arabiya. To amma fuskar farko ita ce tafi ƙarfi saboda ayat suratul Isra, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. To wannan ayar ta bayyana cewa dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasa wato masu buƙatuwa ne zuwa ga Allah ta fuskar bauta, don haka Allah ya hore su kan cewa suna bauta masa. Kuma a cikin wannan akwai ishara ga kan cewa waɗanda suka kafirta da suke wato cikin dufai kuma wato sun bauɗe, suna cikin duhu akan duhu saboda ɓacewa. To hatta dabbobi ma waɗanda suke cikin ƙasa da tsuntsaye sun fi su, tunda su sun yi bauta ga Allah. To sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wato cewar dukkan abin da ke cikin sama da ƙasa wato mallakar Allah ne, halittarsa ne, tasarrufin Allah, suna ƙarƙashin tasarrufin Allah. Ya ce walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasa na Allah ne shi shi kaɗai. Shine fa'idar ƙaddamar da lillahi din, Dan a nuna babu wani wanda yake da cikin da ke da mulkin sammai da ƙasa in ba Allah ba. Wannan abu ne wanda yake ba mai iya yi sai Allah, ba mai iya faɗan wannan sai Allah, domin kowa ya san cewa ba shi da shi, kuma babu wanda zai dangana wannan ya zuwa ga wani in ba ga Allah ba. Wa ilallahi al-masir, kuma makoma ya zuwa ga Allah take shi shi kadai, wato a dukkan halitta makomarsu ya zuwa ga Allah ne, kuma domin ya musu sakamako akan ayyukan da suka aikata. Na'am.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah ya ce alam tara anna Allah yusji sahaba, shin baka gani ba cewa Allah yana kora wato giragizai, wato yana kora su a hankali kamar yadda mai raƙumi yake kora raƙumansa. To haka zaka ga Allah yana kora giragizai a sararin samaniya. Thumma yaj'aluhu thumma yu'allifu bainahu, sannan sai ya haɗe su, kaga wannan ya zo ya haɗu da wannan, wannan ya zo ya haɗu da wannan. Wata ran ana musamman yanzu damuna ta zo, ka samu lokaci ka zauna ka ga yanda wato yanda hadiri yake haɗuwa. Kai ba ka ce wato a jiha ɗaya ce ta iskar ba, daga gabas take zuwa take kora na gabas ya haɗu da na yamma. A'a, sai ka ga wani lokaci daga ko'ina na gabas ya taho, na yamma ya taho, na kudu ya taho, na arewa ya taho. So da haka ba wani abu ne wanda yake zaka ce zaka iya cewa ga ta inda za su haɗu, kai predicting, ka yi tsammanin cewa ga ta inda za su haɗu. Ikon Allah ne kawai za ga yake tafi da su. Yadda Allah ya hore iskar da take kora su, shi yasa Allah ya dangana abin ya zuwa gare shi. Baka gani ba yadda Allah yake kora su giragizai, sannan ya haɗe su. Thumma yaj'aluhu rukaman, sannan ya sanya shi ya zamanto curarre, haɗaɗɗe, ya haɗe ga baki ɗaya. Tun da yana warwatse yana haɗe su har sai ka gan shi wato da kyar yake tafiya idan yayi nauyi ɗin nan, ya baƙi ƙirin. Fataral wadqa yakhruju min khilali, sai ka ga ruwan sama yana fitowa daga tsakankaninsa, daga tsakankanin girgijan haka za ka gani. Don haka daga nesa ma sai ka rinka ganin wato alamar cewar ruwan yana saukowa daga sama yana yin ƙasa, wani kamar wani hadira, kamar wani hayaki hayaki daga sama yana yin ƙasa, daga cikin girgijan Allah yake kwararo da ruwa. Wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin, kuma yana sauko wato da wato kankara daga sama, daga wato taron hadiri mai yawa da ke cikin sama ɗin. Shine aka ambace shi da jibal, saboda jibal ana nufin abin da ya isa matuƙa a cikin wani abu, kamar yadda ake cewa jabalul ilm, wato dutsen ilimi, wato ya tara ilimi mai yawa. Saboda haka kamar wannan ai jibal ɗin da ake nufi hadirin mai yawa da ke sama, wato idan hadirin ya riƙa, to sai kuma Allah ya rinka saukar da kankara daga sama. Fa yusibu bihi man yasha, ya samu wanda ya so da shi da wannan kankarar a matsayin ukuba, ta farfasa masa jiki, ko ta farfasa masa abin hawansa, ko ma ta halakar da shi.
Wa yasrifuhu amman yasha, ya kawar da shi gaban wanda ya so. Ko kuma zamirin yana komawa zuwa ga ruwan, kamar yadda yake saukar da fataral wadqa yakhruju min khilali, kaga ruwa yana fitowa daga tsakankanin hadirin. To fa yusibu bihi man yasha, sai ya samar da ruwan ga wanda ya so, wato ya kai shi inda yake so. Kamar fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun. Idan ya samar da ruwan ga waɗanda yake, idan ya taɓa wanda ya so daga cikin bayinsa, sai ga su suna bishara, suna farin ciki. Yanda ake farin ciki da saukar ruwa cikin ɗabi'ar ɗan adam aka yake, daga ruwa ya sauka sai ga kowa yana farin ciki. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min qablihi lamublisin, duk da sun kasance gabaninsa kafin a saukan musu da ruwan sun kasance wato sun yanke, sun ɗebe ƙauna, suna cikin damuwa cewa a fari ya zo. Wa yasrifuhu amman yasha, kuma ya kawar da shi gabarin wanda ya so, ya hana shi ruwan. Sai ka ga ruwa an yi a nan ba a yi a can ba, wanda yake nuna ƙudura, ko babu wani abu da za ka yi masa bayani, ba waɗansu a wani, ba wani lissafi ko wata ƙa'ida ta physics ko ta wani ilimi da za ka kawo da zai maka bayanin wannan, domin abu ne wanda yake mahadul mashi'a, tsantsar wato irada ce ta Allah, nufi ne na Allah, ya ba ya kawar da saukar da shi ga wanda ya so, ya kawar da shi ga wanda ya so. Yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar, hasken walƙiyarsa yana kusanta da ya fauce wato da gannai, wato domin a wannan ishara ne ga ku tafakkuri akan walƙiya, domin wani lokaci yanda hadiri yake hauhawar juna, da yanda ake haɗa shi sannan ya rinka hauhawa har ya zamanto ya yi wannan nauyin, ya zamanto curarre a sama, yakan ɓuya ga mutum ba zai gani ba. Amma walƙiya ba ta ɓuya ga mutum, saboda sautin da take zuwa na ra'adu da kuma tsananin haskenta, wanda in dai ya ganta, duk mutumin da ya ganta wato ba zai iya wato ba zai iya gafala daga gani ba. Yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar. Yuqallibu Allahu al-laila wan nahar. To wannan wato aya ce wannan, a saukar da yadda ake hadiri, da yadda ake saukar da ruwa, da yadda wani lokaci maimakon ruwan sai a yi ruwan kankara, sannan kuma da yanda walƙiya take yi, yanda walƙiya take yi ta sanya tsoro da razani. Kaga halitta ce daga cikin halittar Allah, amma ta sa ka irin wannan razani, kuma kaga aya daga cikin ayoyin Allah, yanda za ka gani sama ɗin nan babu komai, amma yau ga ta ta koma baƙi ƙirin, kuma sannan walƙiya wani irin haske wanda yake saboda tsananinsa zai iya fauce ma ganinka ya zo. To wannan duk yana daga cikin abin da yake nuni akan ƙudurar Allah, don babu mai iya wannan in ba Allah ba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yayin da yake yi bai bar wannan abin a hannun wani ba domin ya kawo shi. Hatta waɗanda suke cewa suna yin ruwan sama, suna da sha'awar su faɗi wannan. Akwai wani kamfani da wataran lokacin da muka haɗu, a lokacin da muka je wani taro tare da Sarki Muhammad Sunusi, wani mutanen Germany suka zo suka ce su kamfaninsu sunansu The Rainmakers, masu yin ruwan sama. Haka suka kira kansu, masu yin ruwan sama. Wato suna idan suka ga hadirin yayi, to akwai waɗansu magnaɗisu da suke sawa da kuma jirgin sama da za su hau da zai sanyaya girgijen, sai ruwa ya sauka. Idan suka ga ya haɗu sai su sauri sai su ce sai a sa jirgin, sai ruwa ya sauka. A ba nasu bane, ba su suka ba sa haɗa hadirin, ba sa haɗa hadirin, ba sa buga iskar da za ta haɗa hadirin, ba sa kora hadirin inda suke so. In dai ya zo wajen, to wai maimakon wato ya baje ya tafi, sai su sauri sai su sa abin da yake zai zubo da shi. To amma kaga wato irin girman kan ɗan adam, sai ya ce shi ne ma mai yin ruwan sama. To ɗan adam kenan, saboda yana ƙoƙari ya nuna ya tarayya da Allah a cikin rububiyarsa. To sannan Allah ya ce yuqallibu Allahu al-laila wan nahar, Allah yana jujjuya dare Da rana, wato ya kawo wannan maimakon wannan. Babu mai iya wannan in ba Allah ba. Zamanto ka kawo halin da yake kowa zai nutsu. Kaga gwamnati in ta ce za ta yi kafiyu, sai ta fito da sojojinta da 'yan sandanta, kowa a warwatsu. Amma Allah ya tashi yin kafiyu ɗinsa, babu kowa, amma kuma dole kowa ya ladab, kowa ya biyu. In dare ya yi haka kawai sai ka ji mutum kai ka ce wai kai harka me yasa ba za a, wai me yasa kasuwa a rufe ne? Saboda me? Kai lokacin ne kake son ka je kasuwa, me yasa kasuwa a rufe? To Allah ya kawo lokacin da kowa sai ya bacci, ya ce sukuni ne, ya farlanta kafiyu ɗinsa. To wa yake da ikon wannan taklif ɗin sai Allah. Allah na jujjuya dare da rana, kuma in ya tashi jujjuya dare da rana ɗin, wani lokaci ya sanya daren ya tsawo, wani lokaci ya sanya daren gajere. Musamman yanzu waɗanda suke a can arewa ko can kudu na duniya su suke ganin wannan, inda bambancin yake mai tsawo, inda bambancin yake mai tsawo. Akwai wani ɗan uwa mai bin karatun nan a Finland, ina so ma mai magana da shi in ji yaya azumin su yake, dan suna can arewa. Wataƙila daren bai fi yan awoyi kaɗan ba. Wani lokaci kuma Allah ya juya ya zamanto ranar ita ce yan awoyi kaɗan, gabaki ɗaya ranar dare ne. Saboda haka sai ka ga lokacin da za a tafi aiki, gari duhu, ba wai duku duku ɗin nan ba, irin haske ya ɗan fara zuwa, duhu gabaki ɗaya. Karfe 10 na safe amma gari duhu, ko sallah asuba ba a yi ba. To wa yake da iko akan wannan? Inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. A cikin wannan akwai abin izina, akwai abin lura ga ma'abuta basira. Ma'abuta basira su ne waɗanda yake in sun gani da idansu to zuciyarsu za ta yi tunani. Ba kawai sun gani ba sai eh mun gani wannan da kyau shikenan sai a wuce. A'a, sai sun tsaya sun yi izina. To wannan kun ga duk kira ne da Alkur'ani yake da mu rinka amfani da tunaninmu, mu rinka amfani da hankalinmu. Idan da Allah ya san hankalinmu zai kai mu ya zuwa ga inkarin Allah, Alkur'ani ba zai zamanto cike yake da cewa a rinka amfani da izina da lura da zurfin tunani ba. Ba zai rinka magana akan ulul absar, ulul albab, ba zai rinka magana akai ba. Na'am.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Allah ya halicci dukkan dabba daga ruwa. A dabba ita ce dukkan wadda take tafiya a ban ƙasa. Dukkan wata dabba da take tafiya a ban ƙasa Allah ya halicce ta daga ruwa. Ruwa anan ishara ga mani, wanda da shi ne Allah yake halitta. Wani kowa wato an yi tankirin ma aka ce daga wani ruwa, wato saboda ruwan kowanne daban yake a wajen halittarsa. Maniyin namiji da maniyin mutum daban, na maciji daban, na kare daban, na akuya, kowanne dai da irin jinsinsa, amma dai daga dai wannan maniyin ne, daga nan Allah yake halittar kowace dabba. Kuma wannan kamar yanda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul anbiya, wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, mun sanya dukkan abu mai rai daga ruwa. Kamar yanda wato ƙwayar halittar ɗan adam, cell ɗinsa yake mafi yawanta abin da ke cikin cell, kowane cell shine ruwa. Protoplasm, abin da mafi yawan abin da ke cikinsa shine ruwa. Faminhum man yamshi ala batnihi, daga cikin waɗannan dabbobi akwai wanda yake tafiya akan cikinsa, wato kamar macizai. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, daga cikin su akwai wanda suke tafiya akan kafafu biyu kamar mutane da kuma da yawa daga cikin tsuntsaye. Wa minhum man yamshi ala arba, daga cikin su akwai wanda yake tafiya akan kafafu guda huɗu kamar wato dabbobin ni'ima da makamantansu.
To saɓaninsu tare da kan cewa asalinsu ɗaya ne, shine wato wannan ruwan da kuma yanda cell ɗin yake, asalin cell ɗin ɗaya ne, sai dai kowa Allah ya kowa a cikin cell ɗin, a cikin nucleus ɗin ya sa masa abin da yake shine yake ɓance shi da shi, ya sa masa khasiyarsa. To wannan yana nuni akan cewa mashi'ar Allah da girman ƙudurarsa ita ce take zarcewa a kansu, domin shine ya tsara yadda yake. Ƙudurar Allah ce. Ya khluqu Allahu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya so, Allah yana halittar abin da yake so, abin da Allah yake. Wannan kuma ishara ne ga yadda wato halittar Allah kullum take sabuwa. Shi yasa kullum gano halittun Allah ake sababbi, kullum gano halittun Allah ake sababbi. Ka duba National Geographic ɗin nan, channel din National Geographic, tana nan ma haddata larabcinta ta Abu Dhabi. Kullum za ka rinka ganin halittun Allah masu ban mamaki. To amma bambancin shine mumini yana duba waɗannan halittu da basira. Inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar, da basira, da wato da kallon zuci bayan kallon ido. Wanda ko ba mumini ba, shi baya yana kallo ne kawai da wato idanu, babu basira. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba ganin ido shine yake makancewa ba, zukata da suke cikin kiraza su ne suke makancewa. To basirar ta ɓuya, ba za su ga izina ba. Saboda aka gashi sun yi tara wannan ilimi na bincike, sun ɗauki hotuna, kaga mutum ya je ya yi wato a watanni wani lokaci a cikin dawa ko a cikin sahara ko a cikin ungurmin dajin Amazon ko kuma ma a cikin teku, ya ɗauki kwanaki a cikin teku da kamara da abubuwa yana ta ɗaukan hotuna, amma basirar babu ita, babu ita. Saboda abin da yake abin da zai abin da babban abin da zai nuna wannan zai nuna shine mashi'a, shine ƙudurar Allah da iradarsa. Amma shi kawai sai ya zo ya kawo maka wato nature da ban mamaki take. Kai, nature ɗin nan abin al'amarinta da ban mamaki, wai mecece nature? Ba zai taba gaya maka ba. To inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne a bisa komai. Wato kamar yadda ya saukar da ruwa daga sama akan ƙasa, wanda shi ma wani nau'i ne na barbara, wato barbarar a hadiri suka haɗu, da suka haɗu kuma suka kai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da su ya zamanto curarre. Wato kun kamar yadda masu in kuka wanda suka a cikin karatun geography suke nuna hadiri da kowane a kowane marhala ga irin sunansa, ga irin ɗabi'arsa, in har ya kai marhalar da kuma zai kwararo da ruwa. To wannan nuni ne akan ƙudurar Allah. Haka kai kayi duk ka karanta wannan, amma baka da iko akan wannan. Kana ganin abu yana faruwa, amma maimakon ka gano ƙudurar Allah a cikin wannan, tunda baka da iko akan tasiri akan wannan. To a cikin wannan akwai nuni ga cewa Allah mai iko ne bisa komai, haka zalika wajen halitta ma. Na'am.
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce laqad anzalna ayatin mubayyinat, haƙiƙa mun saukar da ayoyi masu bayyanawa, wato masu bayyana komai da komai. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana shiryar da wanda ya so, wanda ya so shiryar da shi ila siratin mustaqim, ya zuwa ga tafarki madaidaici. To kun ga wanto bayani ba shine shirya ba, domin Allah ya yi bayani, amma ba kowa ne yake amfana da bayanin ba, ba kowa ne ya samu taufiki ba. Bayan bayanin to Allah wanda ya so ya shirye da shi kuma sai ya shirye shi zuwa ga tafarki madaidaici, wannan bayanin ya zamanto ya haskaka masa. Shine as-siratul mustaqim, shine addinin musulunci mai kaiwa ya zuwa ga darus salam aljanna. To wannan ya nuna rahamar Allah jalla wa'ala ga bayi, yayin da ya zamanto ya saukan musu da ayoyi waɗanda suke bayyanannu kuma masu bayyana dukkan abin da shari'a take Wato masu bayyana dukkan hujjoji da za su sa wato a miƙa wuya, ya zamanto cewar duk wanda zai halaka zai halaka ne bayan hujja ta bayyana a gare shi. Duk wanda zai rayu ya tsira zai tsira ne bayan hujja ta bayyana a gare shi. To waɗanda Allah maɗaukaki, to Allah yana shiryar da wanda ya so, su ne waɗanda dama wato kyakkyawa ta riga, kyakkyawar kalma ta riga ta rigaye su daga Allah. To sai kaga Allah ya ba su, ya halicci wato ƙudurar a karɓan ayoyin a cikin zukatansu. Na'am.
ويقول الذين آمنوا بالله وبالرسول
ويقولون آمنا بالله.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na. Kuma munafikai, wato bayan Allah ya bayyana muminai waɗanda suke da hasken Allah, kuma ya bayyana kafirai waɗanda suke cikin duhu akan duhu, to sai kuma ya bayyana cewar ayoyi sun bayyana, ya saukar da ayoyi masu bayyanawa. To daga cikin jinsin waɗanda ba su amfana da ayoyin nan ba akwai waɗanda suke munafikai, masu cewa sun basu, waɗanda su ma jinsi ne na kafirai, sai dai suna bayyanawa da bakinsu kan cewa su ma muminai ne. Allah ya ce wa yaquluna amanna billahi wa bir rasul, za su suna cewa kuma za su ci gaba da faɗa cewa mun yi imani da Allah kuma mun yi imani da manzo. Thumma yatawallawna min ba'di dhalik, sannan kuma su juya baya bayan nan. Wato imanin nasu a baki yake, wa yaquluna da faɗa suke yi, wa ata'na, su wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na, suna cewa mun yi imani da Allah da manzo kuma mun yi da'a, wato mun miƙa wuya. Thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik, sannan wata jama'a daga cikin su bayan wannan faɗin nasu sai su juya baya, domin dama can ƙarya suke, ba su gaskiya ba da suka ce sun yi imani, ba su yadda cewa annabin Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba su yi da'a ba da suka ce sun yi da'a. To Allah ya ce wa ma ula'ika bil mu'minin, waɗannan ba mu'minai ba ne. Wato wanda za su faɗa da baki amma ba abin bai kai zuci ba, kuma wannan zai bayyana yayin da wato jarabawa za ta zo. Allah zai kawo jarabawa, zai kawo abin da ake neman mutum ya miƙa wuya ko kuma kar ya miƙa wuya. To a lokacin nan Allah zai tona asirin maƙaryata. To idan wannan ya zo sai ga sun juya baya. To waɗannan Allah ya kawo wannan ne dama don ya tamyizi. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. To idan ya kawo wannan dan ya tantance mummu dauda daga kyakkyawa, to sai ga waɗansu sun juya baya. To Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minin, waɗannan ba mu'minai ba ne.
Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun. Idan aka kira su ya zuwa ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam domin yayi hukunci tsakaninsu, domin shi yayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci tsakaninsu, idza fariqun minhum mu'ridun, sai kaga jama'a daga cikin su suna kau da kai, ba sa so. Wato sukan ce idan kana da haƙƙi, idan kana da idan wato sun san azzalumai ne su, in sun san su ne suka yi zalunci aka ce su zo wajen Allah da manzansa, sai ga sun bijire. Sun san Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya karɓar rashawa kuma baya hukunci da zalunci, hukuncinsa da gaskiya ne. To tunda sun san hukunci da gaskiya za kuma sun san ba su da gaskiya, sai su bijire. Wa in yakun lahumul haqq, idan ku haƙƙi ya tabbata a gare su, ya kasance a gare su, ya atu ilaihi mudh'inin, sai su zo gare shi suna masu miƙa wuya, masu sallamawa, ai muna da haƙƙi, ai muna da haƙƙi. Kamar yadda zaka ga wato hatta ma ba lalle ma a cikin hukunci na abin da ya danganci da'awa ba, wato idan ma abu ne wanda ya danganci al'amari na yau da kullum, yayin da ya zamanto cewar san ransu ya dace da abin da yake shari'a ta zo da shi, sai ka ji sun ce ai ma akwai hujja, ai ma Allah ya ce, ai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma idan suka san cewar abin ya saba da abin da suke so, ya saba da san ransu, aka kira su zuwa ga Allah da manzon, da Allah ku kyala wannan magana, ai ba haka ake yi ba, to a lokacin nan ba za su karɓa ba. To Allah ta'ala ya ce a fi qulubihim marad, akwai cuta ne a cikin zuciyarsu. Mecece cutar? Shakka. Wato ba su yadda ba ne, ba su yadda ba cewa wannan wahayi ne daga Allah, ba su yadda cewa maganar Allah ta cika a cikin adalci, ta cika a cikin gaskiya ba, da har za su ce idan abu ya zamanto bai dace da san ransu ba, wato ba za su miƙa wuya gare shi ba, saboda wannan bai zamanto adalci ba, bai zamanto gaskiya ba. Amir tabo, koko sun yi shakka ne, koko sun yi shakka ne akan wato cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato annabin gaskiya ne. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasulu, ko kuwa suna jin tsoro ne cewar wato Allah da manzansa za su wato za su cuce su a cikin hukunci, za su yi musu zalunci. Ko kuwa suna tsammanin cewa wato tsoro suke ji cewa Allah da manzansa za su yi zalunci a kansu. Bal ula'ika humuz zalimun. Wannan duk ba haka ba ne. Wato ba wai ba cuta ba wai suna tsoro Allah da manzansa za su yi hukunci a kansu ba ne, domin wannan ba kuma wannan akan alƙismul akhir, ba wai dan saboda suna jin tsoron Allah da manzansa, Allah da manzansa ba za su yi zalunci ba, haka ba ne. Bal ula'ika humuz zalimun, bari kawai waɗannan su ne ainihin azzalumai ba wasun su ba. Wato zalunci kawar da kai da suka yi shine cewar wato kawar da kai da suka yi daga hukuncin Allah saboda cuta ne a cikin zuciyarsu, saboda cutar da ke cikin zuciyarsu ce ta kafirci da kuma son zalunci shine kawai, amma ba wai kan cewar akwai yiwuwar hukuncin Allah da manzansa zai zamanto zalunci a kansu ba. Ai ba sa tuhumar Allah da manzansa, sun san cewa hukuncin Allah gaskiya ne. Ga Yahudawa za su ce a kai hukunci wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda sun san baya karɓar rashawa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Ma'ida, sama'una lil kadhibi akanu lis suhut fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a wa in hakamta fahkum bainahum bil qist inna Allaha yuhibbul muqsitin. To Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Maganar muminai ta kasance kadai idan ta kasance idan aka kirawo su zuwa ga Allah da manzansa su yi hukunci tsakaninsu, maganar su ita ce kadai su ce sami'na wa ata'na, mun ji abin da aka gaya mana mun yi da'a. To abin da ake nema daga mumini kenan, ya sallama ma hukuncin Allah. Wa ula'ika humul muflihun. To waɗannan yayin nan, a yayin wannan yayin da ya zamanto wannan shine hukunci, shine abin da suke, shine maganar su, shine zancen su, to waɗannan su ne kadai waɗanda suke masu rabauta, ba wasun su ba. Wa man yuti'i Allah wa rasulahu, wanda duk ya da'a ga Allah da manzansa, wato ya bi shi akan dukkan, ya bi Allah da manzansa a cikin dukkan abin da suka yi umarni da shi, wa yakhsha Allah, kuma ya ji tsoron Allah, wato ya ji tsoron ukubarsa akan abin da yake ya riga ya yi na laifi, wa yattaqihi, kuma ya yi taqwa A cikin abin da ya saura na rayuwarsa, wato ya ji tsoron abin da ya wuce kuma ya kullaci cewa zai yi taka, zai yi tsantseni, wanda ya nuna wannan cewa abin da malamai suke cewa yayin da tuba zai zamanto ingantacce, mutum ya yi niyyar cewa ba zai sake komawa zunubi ba, to shine wato yayi iltizami, ya lizimci taqwa. Fa ulaika humul faizun, to waɗannan su ne wato masu fauzu, su ne masu, wannan su ne yan aljanna, su ne masu samun aljanna. Allah ya sanya mu a cikin su, Allah ya sanya mu a cikin su. Da na so mu tsaya ne a wa'adallahu alladhina amanu minkum lokacin
Wajen da aka tsaya ya daɗe
wa aqsamu billahi, wa aqsamu billahi yana da alaka da su saboda damirin. Mu karasa da Allah an rama. Wa aqsamu billahi.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah ta'ala ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun yi rantsuwa da Allah iyakar ƙoƙarin su wajen yin rantsuwa, wato rantsuwa wadda yake a wadda take za a yadda da su. Dama wato mushkilan munafiki kenan, wannan sifa ce ta munafiki, saboda shi munafiki duk ya ɗauka cewa bakinsa shine zai fidda shi. Saboda haka in ya tashi rantsuwa dan girman Allah, na haɗa ka da Allah wanda la ilaha illahu, wannan ƙarfin rantsuwar yana ganin shine zai sa a yadda da shi, ba gaskiyarsa ba. To sun yi rantsuwa da Allah iyakar wato ƙoƙarinsu wajen rantsuwa. Jahada aimanihim la in amartahum la yakhrujun, wallahi idan ka umarce su su fita jihadi la yakhrujunna, lallai su kuma za su fita. Allah ya ce ma annabinsa sallallahu alaihi wasallam qul la tuqsimu, ce ne kada ku yi mun rantsuwa, ta'atun ma'rufa, ai wato da'a ga annabi sallallahu alaihi wasallam wato a kyakkyawa ita fa alkhairi bisa wannan rantsa-rantsan na ƙarya. Da'ar ku ga Allah wadda take sananna an san cewa miƙa wuya kuka yi, tafi wannan rantsa-rantsan da kuke yi na ƙarya, ko kuma abin da ake nema daga gare ku ba rantsuwa ba. Ta'atun ma'rufa, da'a wadda take sananna, wato ta'atu fil ma'ruf, da'a a cikin abin da yake sananne. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah mai cikakken sani ne da abin da kuke aikatawa. Saboda haka da Allah za ku yi wasa, da Allah za ku yaudara, Allah za ku ruɗa. Shi yasa kaga lokacin da aka dawo daga Tabuk, munafukai suka je suka yi ta suka je suka yi ta daɗin baki, suka yi ta magana, suka yi ta rantse-rantse ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa ai suna da uzuri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka ƙyale su. Sai halifuna billahi lakum idan talaqtum ilaihim litu'ridu anhum fa'ridu anhum innahum rijis. Sai duk za su yi ta rantsuwa gare ku idan kuka dawo, dan ku kau da kai ku ƙyale su, ku ƙyale su, dauɗa ne, haka Allah ya ce. In suka zo suka rantsuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan je. Amma waɗannan ath-thalathatu alladhina khulifu suka zo suka ce ya Rasulullah ba mu da wani uzuri. Har Ka'ab yake cewa ya Rasulullah inda kai basaraken duniya ne, na san irin tsara magana da zan yi wanda za ka yarda da ni ka amince mu, amma na san na zo na gaya maka ƙarya Allah zai sanar da kai. Kaga wannan ba mumini ba ne na gaskiya, ya san cewa Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsa kuma zai sanar da annabinsa. Saboda haka ya ce ba ni da wani uzuri. Ya ce amma waɗannan sun faɗi gaskiya, ku tsaya Allah ya hukunci. Allahu akbar. Sama Allah ta sauka, aya ta sauka a kansu. Wa alal ladina wa alal thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim Liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Allah ya karɓi tuban su. To amma waɗannan kaga sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ne musu la tuqsimu, qul ati'u Allah wa ati'ur rasul, ce ne ku yi da'a ga Allah, ku yi biyayya ga Allah, kuma ku yi biyayya ga manzo. Nan aka nuna da'a ga Allah da da'a ga manzo duk ɗaya suke. Aka ce ku yi da'a ga Allah kamar yadda aka umarce ku ku yi da'a ga Allah, haka aka umarce ku kuma ku yi da'a ga manzo. Saboda haka shi ma umarni ne mai tsayuwa a kansa. Saboda haka wannan ishara ne ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wajabcin da'a a kansa, abin da ya hukunta ko da bai zo a cikin Alkur'ani ba, yana da matsayin da zai umarni mustaqillan wanda ba ma ya cikin Alkur'ani, kuma dole a bi shi. Kamar da ya umarni sallallahu alaihi wasallam kada a haɗa mace tare da gwaggwanta ko innarta, yar uwar mahaifinta ko yar uwar mahaifiyarta a cikin aure a lokaci ɗaya, baya cikin Qur'ani. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma wajibi a yi masa da'a. Fa in tawallau, idan suka juya gabarin da'ar basi ba, fa inna ma alaihi ma hummila, to abin da yake kansa shi manzo shine abin da aka dora masa, shine isar da isarwa, kuma ya isar. Wa alaikum ma hummiltum, ku kuma abin da ke kanku abin da aka dora muku na ku yi da'a gare shi. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi shi za ku shiryu. Allahu akbar. Wannan shaida ne daga Allah. Allah yake faɗa wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka bi shi za ku shirya. Haka Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shaida, idan kuka bi shi za ku shirya. Wannan ayar ta isa matuƙa wajen aita masuki da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma a bi shi sau da kafa. Wanda suka fi kowa asara da rashin wannan su ne wanda suka ce su ƙur'aniyun ne, su ƙur'ani kawai za su bi. To ina za ka fahimci ƙur'ani babu Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai kuma waɗanda suke munafukai, waɗanda su ba su yadda ma da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya kiyashe mu. Wa ma ala rasuli illa al balaghul mubin, babu abin da yake kan manzo illa isarwa wadda take bayyananna, wato ya isar isarwa wadda take ta bayyani, kuma wadda take babu wani wato alamar rashin isarwa daga gare shi, bai ɓoye komai ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kuma ya isar. Shi yasa daga cikin shaidar da muke masa shi na shaɗu annaka ya Rasulallah qad ballaghta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi hatta ataka al-yaqin. Haka muke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun shaida cewa ya Rasulallah ka isar da sako, ka cika amana, ka yi nasiha ga al'umma, ka yi jihadi domin Allah iyakar yadda za a yi jihadi. Saboda haka Allah ya maka kyakkyawar sakayya fiye da sakayyar da yake ma kowane manzo akan al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. To nan shine gaba inda za mu tsaya insha Allah. In Allah ya kai mu da rai da lafiya baɗi sai mu tashi wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum. Sai Allah ya ba mu istikhlafi, ba mu tamkini.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bisa al'ada muna addu'a ga gare mu da kuma ga waɗanda suka hidimta ma wannan majalisi, musamman waɗanda suka rinka hidimar tun daga farkon watan har ƙarshe, tun daga kan arramma da wajen wannan tilawa wadda take mai shiga jiki, da kuma 'yan uwa masu ɗaukan hoto su Mubarak, su Ibrahim, su Awwalu na Sunna TV, da Usman na Garanti, da Ibrahim na Zamani TV, da uwa uba waɗanda suke mana bathul mubashir, Malam Abdulaziz, da wanda suke tare da shi su Dr. Habib da su Malam Umar ɗin control room. Da Allah maɗaukakin sarki ya musu sakayya da alkhairi. Allah ya sa wannan abin da suka yi ya zamanto a mizanin kyawawan ayyukansu, ya zamanto kuma sadaqatul jariya. Akwai waɗanda suka ɗauki nauyin yaɗa karatun, daga ciki Alhaji Abdulmanaf, a chairman ɗin a kamfanin jirgin sama na Azman, wanda shi ya ɗauki nauyin wannan karatu da ake yaɗawa ta Africa TV mubasharatan live, da Express Radio, garkuwan gwanayen Alkur'ani Gwani Muhammad Alkali OON, shi ya ɗauki nauyi ana sawa a cikin Express Radio, da Freedom, ɗan uwana Honorable baya son a faɗi sunansa, ɗaya daga cikin 'yan majalisa, Allah ya saka masa da alkhairi. Da kuma a Rahama TV, ita ma kanwata a makaranta Federal Government College, ba ta son a faɗi sunanta, ita ma Allah ya saka mata da alkhairi. Da Liberty, su ba su faɗi Liberty da TV ɗin da rediyo ɗin, ba su faɗi wanda ya ɗauki nauyin ba, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya san shi. Da kuma gidan rediyon Garanti, wanda shi MD ya yi sadaka ga mahaifiyarsa, Allah ya kai mata hasken da albarkar a cikin kabarinta, Allah ya haska kabarinta. Da kuma Sunna TV, muna roƙon Allah maɗauka, insha Allah, gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, insha Allah shi muke fata zai ɗauki wannan nauyi. Da Zamani TV, gidan talabijin ɗin, su ma suka ɗauka, da Hijira TV, da gidan rediyon Nagarta, da su ma suka ɗauki nauyin shi kansa gidan rediyon. Duk waɗannan Allah ya saka musu da alkhairi. Da ARTV, ARTV rediyo ɗin da TV, shi ma wani bawan Allah ne ya ɗauki wannan nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan duk ayyuka ne na alkhairi, Allah ya karɓa daga gare su. Hakika a cikin wannan wata bayan Allah sun yi bakin ƙoƙari bayan irin wannan hidima, ga kuma hidimar da aka yi na taimaka ma bayan Allah da abin da za a ci, da taimaka ma bayan Allah da ɗauki. Har yanzu raba abinci ake yi, bayan Allah sun amsa, masu kuɗi sun amsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda wa'annan bayi nasa suka nuna rahama ga 'yan uwansu, ga mutane, Allah ka nuna rahama gare mu baki ɗaya. Allah ka nuna rahama gare su na sahun farko, sannan ka nuna rahama ga al'umma baki ɗaya. Allah ya yawaita irin wannan alkhairi a cikin al'ummarmu. Waɗansu su ba sa so a faɗa, sun zo a ta nan masallaci mutane da dama tun a farkon watan, wato suka kawo a irin wannan ɗauki don a raba ma al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki ka karɓi wannan kyakkyawan aiki, ka ruɓanya musu ladan. Kuma jami'ai 'yan uwa da suka tsaya akan sha'anin wannan hidima a nan masallaci na Alfurqan da kuma sauran hidindimu, duk da cewa ba a taro wajen sallar Juma'a da kuma yin tafsirin, amma duk da haka suka ba da gudumawa na kula da masallaci ɗin da kula da ma'aikata ɗin. Daga ciki akwai kamfanin 'yan uwanmu, wanda su ma na san ba su suke a faɗi sunansu ba, sun ba da irin wannan ɗauki da gudumawa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya karɓa daga gare su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu albarkacin wannan karatu da muka yi, ya ba mu albarkacin Alƙur'ani, ya haskaka zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Muna roƙon Allah a wannan sa'a da yake karɓan addu'a, Allah ya karɓa addu'o'in da muka yi. Wannan 'yan uwa waɗanda muka ambata, Allah ya karɓi ayyukansu, Allah ya karɓi wannan ihsani da suka yi, Allah ya ruɓanya musu ladan, ya ƙara musu yalwar arziki da albarkarsa, ya albarkaci zurriyarsu, ya ji kan iyayensu. Allah ka ji kan iyayenmu baki ɗaya, Allah ka albarkaci zurriyarmu. Allah, abin da ka sanar da mu na ilimi, Allah ka sanya shi ya zamanto hujja a gare mu. Allah ka sanya mana albarka a cikinsa. Abin da kuma muka yi kuskure a cikin wannan tafsiri, Allah ka yafe mana. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka sanya mu mu zamanto jagorori ga masu tsoronka ya rabbal alamin. Allah, wannan annoba da ta addabi duniya baki ɗaya, Allah ka yi mana maganinta, Allah ka yaye mana ita, Allah ka ɗauke ta daga bayinka, Allah ka ɗauke ta daga wato daga garuruwan bayinka ya rabbal alamin. Kai ne mai iko bisa komai. Wannan abu halitta ne daga cikin halittarka, bai gagare ka ba ya Allah. Muna tawassuli, muna kamun kafa da kalmominka cikakku da ka tsare mu daga sharrin wannan cuta ya rabbal alamin, kuma ka ɗauke ta daga bayinka. Allah ka kawo mana nutsuwa da kwanciyar hankali da aminci. Allah ka yaye mana wannan tsanani, abinda ka iya biyo baya na karyewar tattalin arziki da tsangwama a cikin rayuwa da makirce-makirce da za su iya da ka iya biyo baya sakamakon wannan cuta, sakamakon wannan annoba. Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar musulmi, ka tsare al'ummar manzanka sallallahu alaihi wasallam daga dukkan wani abinki. Allah ka kare mu da kariyarka, ka tsare mu da tsarinka ya rabbal alamin. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان وقامه إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، واجعلنا من الفائزين. اللهم اجعلنا في هذا الشهر من الفائزين. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا. اللهم كن لنا ولإخواننا جميع أجمعين يا رب العالمين. اللهم إن إخواننا لنا قد ساعدونا في هذه المهمة، نسألك اللهم أن تجزل لهم المثوبة، وأن تجعلهم من العلماء العاملين، وأن تجعلهم من عبادك الصالحين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم اختم لنا بخير، اللهم اختم لنا بخير، اللهم اختم لنا بخير، واجعل عاقبة أمورنا كلها إلى خير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.